Ikkilisiya, mu shugabanni mukan yi kira ga mabiya cewa ba sai mutum ya zo ya roƙe ka ba. A yi nazari, a ɗan yi bincike, a duba su waye suke cikin ƙunci, su waye kamar kila ba za su iya dafa abinci a gidansu lokacin Kirsimeti ba. Don an iya samun waɗannan sai a ba su. Kuma ba laifi idan Kirista ya ga kamar ba zai iya dafa abinci ba, ba laifi ya faɗa a ikkilisiya cewa to wannan lokaci ba ni da hali, don haka ikkilisiya za ta yi tallafi. So abin da aka fi so Kirista ya yi a wannan rana shine na farko dai ya kasance da farin ciki. Kowanne yanayi ake ciki, ana so mai bi Kirista ya kasance da farin ciki a wannan rana. Babu dalilin baƙin ciki ko tashin hankali ko takaici. Ko da ba a samu abu yadda ake so ba, ya zama rana ce ta farin ciki da murna. Kuma ana so rana ce da za a keɓe ta a yi sujada, rana ce kuma ta ziyara, rana ce kuma ta miƙa kyautai ga 'yan uwa da abokan arziki. Addinin Kirista bai tanaji ka yanka wani abu lokacin Kirsimeti ba. Amma mu a al'adance in kana murna shine ka ci abinci mai kyau, ka yanka dabba. Don haka ga mawadata sukan yanka shanu, matsakaitan mawadata sukan yanka raguna ko awaki, waɗanda ba su da galihu ko kaza ma mutum ya samu sai ya yanka. Ya nuna dai ina murna. Ɗan abinci ya canja daga wanda aka saba ci kullum, ya zama an ɗan canja, an sirka shi da wani abu wanda ba a saba ci ba. To abin da muka fi ƙarfafawa shine a bayar ɗanye, saboda wani ma ya dafa a gidansa. Maimakon ka bashi dafaffen, ba nama kaɗai ba, har kayan abinci kamar shinkafa, kamar masara, kamar gero, kamar kayan miya haka, duk za a iya a taimaka wa waɗanda ake hangen kamar ba su da hali. To sai a ba su dafa a gidansu su ma, iyalansu su, idan a gidansu suka dafa su ma kila ba za su iya cinyewa ba, su ma za su ba wani, fa'ida kenan. Addinin Kirista bai tanaji ka yi bashi don ka yi wani abu wanda bai zama dole ka yi ba. Ciyarwan nan ko sauyan abinci ba dole ba ne idan mutum ba shi da hali. Kuma wannan shi sa a ikkilisiya, mu shugabanni mukan yi kira ga mabiya cewa ba sai mutum ya zo ya roƙe ka ba. A yi nazari, a ɗan yi bincike, a duba su waye suke cikin ƙunci, su waye kamar kila ba za su iya dafa abinci a gidansu lokacin Kirsimeti ba. Don an iya samun waɗannan sai a ba su. A yi hidima iya gwargwado. Kada mutum ya ɗauki abin da ba shi da ƙarfin ɗauka. Abin da ya sawwaƙa a ba iyali haƙuri, a yi a zo abin ya zo ya huce. Allah bai kuskure ba da ya bar mu tare. Da ya ga dama da sai ya sa mu bi wani ɓangare. Amma ya bar mu tare kowa da abin da ya gaskanta ya yi imani da shi. To muddin muna so mu ci riba zaman mu tare, wajibi ne mu haɗa kai, mu karamta juna, mu kuma taimaki juna, mu ƙaunaci juna. Wannan nauyin na fi ganinsa a wuyan malamai, limamai na Musulunci da fastoci na addinin Kirista. Idan mu, tunda jama'a suna bayan mu, suna jin mu, abin da muka faɗa musu za su ɗauka daga Allah yake. To don haka wajibi ne mu riƙa yin huɗuba da wa'azi na haɗin kai, wa'azi na karamta imanin wani. To, addu'o'in da muke yi shine Allah ya kawar da matsalar tsaron nan, rashin tsaro. Ubangiji Allah ya kawar da matsalar rashin tsaro, ya zama yadda kowa zai zauna lafiya, yadda ake abubuwa da cikin a sake, ba wani fargaba, ba tsoro, mu koma irin wannan rayuwa ta da.
Muna kuma yin addu'a ga shugabanninmu, Ubangiji ba su hikima su fito da manufofi waɗanda za su taimaki ƙasanmu.